أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga maɗaukakin sarki Allah, mai kowa mai komai, wanda komai ke yiwuwa da izini da ikonsa, wanda ya ba mu zarafin sake zama a wannan maraice na ranar 23 ga watan Ramadan, hijira bana 1440 daidai, daidai da 28 ga watan Mayu, miladiya 2019. Darasinmu yana cikin Suratu Taha na tafsiri da muke yi a wannan masallaci na NNPC Area 11, Garki, Abuja, wanda a darasi na baya mun taho har mun gama gabatarwa game da ita wannan sura, Suratu Taha, wadda Allah ya saukan ma da ma'aiki alaihi salam ba dan ya wahala ko kuma ya jigatar da kansa ba, sai don shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Sannan muka shiga zuwa ƙissar Annabi Musa alaihi salam, wadda ƙissa ce mai ɗauke da darussa masu tarin yawa kamar yadda muka fara jinta. To mun zo har ya zuwa yayin da Annabi Musa alaihi salam ya tsinkayen wuta a bayan dawowar shi daga Madiyana a kan hanyar shi ta zuwa Misra. Idan ba a manta ba, a aya ta 15, ko in ce ta 14 muka tsaya, za mu tashi ta 15, wadda ke cewa inna sa'ata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Allah ta'ala yake ci gaba da gaya mana tattaunawar Annabi Musa alaihi salam tare da Allah Tabaraka wa ta'ala a daidai Wadil Muqaddasi Tuwa, ma'ana kwari mai tsarki wanda Allah ya gana da Annabi Musa alaihi salam. Wannan shine wajen dutsen Turu Saina, kamar yadda kissar ta taho ta ba da cewa ya hango haske, ya gaya ma iyalinsa zai je wurin hasken don zuwa masu da gaushe, shine bakin wuta, ko kuma ya samu bayanin hanyar da zai biya isa zuwa inda ya tunkara. Yana zuwa daidai wajen da ya hango wannan haske, nudiya ya Musa, sai ya ji an kira shi da sunansa na yanka: kai Musa, innani ana Allah, ni ne Allah ke magana da kai. La ilaha illa ana, ba abin bauta da gaskiya sai ni, fa'budni, ka bauta mani ba wani na ba, wa aqimi salata, ka kiyaye sallah, li zikiri, domin ambatona, domin kirari mani, domin a kamba mani da girmama ni. To a cikin ci gaba sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Musa, inna sa'ata atiyatun, kuma ka sani sa'a ta tashin alƙiyama, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙarar da wannan duniya ta zo ƙarshe, atiyatun, hakan mai zuwa ne ba da nisa ba.
Kuma dukkan abin da aka ce mashi atin fa huwa qarib. Ka'ida na nuna kullu atin qaribun, duk abin da aka ce zai zo aka masa lokaci, to kamar ma ya zo ne. Shi yasa wata aya Allah ya ce ata amrullahi fala tasta'jilu, al'amarin Allah na tashin ƙiyama ya afku, kakwai gaggawar buƙatar zuwansa, kamar gashi nan ya zo. Don haka Allah ya ce tabbas lallai haƙiƙa lahira lokacin da za ta tsayu, duniya lokacin da za ta ƙare, ta tashi, ta naɗe, atiyatun mai zuwa ne. Wannan lokacin shi ake ce masa'a. An kira shi sa'a ne kamar awa, ba don cewa tsawon shi tsawayawa ba ne a awa, amma wata awa ce wadda duka duniya za ta jijirkita. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawatu wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar da za a ci muimiyar duniya gaba ɗaya, a naɗa sama, a tattara ƙasa, a canza su da wasu da ba su ba. Don haka Allah ya ce wannan sa'ai atiyatun, tabbas za ta zo, ko da ka ga baka ganta ba, za ta zo. Allah ya ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Su mutane suke ganin abun da nisa, amma Allah ya ce mu wurin mu kusa kusa ne dab. Akadu ukhfiha, sai dai hikima irin ta Allah ya ce ina kamar ɓoye ta anin nasi, daga barin mutane. Ma'ana Allah ya ɓoye sa'a ta tashin ƙiyama, ba wanda ya san sadda za ta afku. Shi yasa mala'ika Jibrilu ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a siffa ta balarabe, ya ci gaba da tambayoyi masa. Cikin tambayoyin ya ce akhbirni anis sa'a, kuma ba ni labari yaushe ne ƙiyama za ta tashi. Sai manzo alaihi salam yake cewa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi matambayin sani ba. Sai ya ce to fa akhbirni an amaratiha, tunda baka san lokacin tashin ƙiyama ba, to ba ni labarin alamominta. Lokacin tashin ƙiyama yana daga cikin gaibin da Allah ya keɓance ma kansa sani, bai ban ma wani manzo ko mala'ika sani ba. Shi yasa Allah ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, Allah shi ke da ilimin lokacin tashin ƙiyama, babu mai wannan ilimi sai Allah shi kaɗai. Wa yas'alunaka 'ani sa'a qul inna ma 'ilmuha 'inda rabbi fi kitab. Sun tambayi annabin rahma akan tashin ƙiyama, Allah ya ce suna tambayanka ne kan lokacin tashin ƙiyama, to ce ilimin wannan al'amari inda rabbi, yana ga mahalicci na Allah. Saboda haka lokaci ne wanda babu wanda ya san shi, kuma la ta'tikum illa baghata, Allah ya ce ba zai zo ba lokacin sai a rabkane, sai a fagat, ba tare da an tsara wani zuwan shi ba. Shi yasa Allah ya ce akadu ukhfiha, ina gab, ina kusa da ɓoye ta. Ma'ana ita lokacin kusan ɓoyayyen lokaci ne, amma za a ga alamomi. Alamomin tashin ƙiyama akwai manya, alamomin tashin ƙiyama akwai ƙanana, alamomin tashin ƙiyama akwai wanda za su faru nesa da afkuwar ƙiyamar, akwai wanda za su faru tare da afkuwar ƙiyamar, akwai wanda za su faru dab da al'amarin ƙiyama. Ƙanana su ne kamar yadda hadithi ya ce an talida al'amatu rabbataha, ka ga manya na tsoron yara. Wa an tara al-hufata al'urata al'alata ri'a ash-sha'i yatatawwaluna fil bunyani, kaga wanda ba su gaji dukiya ba, ba 'yan wani babban gida ba, yanzu al'amuran dukiya ya koma hannunsu. Hakanan ma'aiki alaihi salam ya faɗi idan kiyama ta kusa abubuwa da dama za su rinka faruwa a doron ƙasa a wannan duniya tamu.
Har za ka ga yawansu ya wuce misali. Za ka ga ana cewa idan kiyama ta kusa, kwanaki za su matse, ya zamanto wuni sai ka gan shi kamar awa ta da, awa sai ka ganta kamar minti na da, minti sai ka gan shi kamar sekon a da, sati ka gan shi kamar kwana, wata ka gan shi kamar sati, shekara ta yi kamar wata guda. Kamar bara muke zuwan azumi ya kusa zuwa, gashi yanzu har ya shekara, a shekaran ma ya dawo har zai wuce. Wannan yana daga alamun tashin ƙiyama. Haka kusancin yankunan duniya su matso kusa da junansu, kamar yanzu yadda ake ce ma duniya ta zama wani global village, wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda za a iya cewa na'urorin zamani sun dunkule komi yanzu. Saboda haka sai ka iya iske cewa hanyoyin sadarwa, za ka iya ɗaga waya ka kira ƙarshen inda kake jin ɗan adam yana rayuwa a doron ƙasa a yanzu, gabas da yamma, kudu da arewa. Hakanan na'urorin zirga-zirga, za ka iya tashi da jirgin sama ka yi tafiyar da za ta iya kai ka makura rana a cikin lokaci takaitacce da mahudarta. Duk duniya ta zama kamar kana yawo a cikin ɗaki guda. Wannan ma alama ce ta kusantowar tashin ƙiyama. Annabi rahma yana cewa, "Bu'istu ana wasa'a ka hataini", an tayar da ni da tashin ƙiyama kamar yatsa biyu. Fa ashara bisababa wa alwusta, ya nuna yatsunsa guda biyu, yake cewa tashin ƙiyama yana dab a yayin da aka aiko ni, kamar tsakanin dogon yatsa da mai biye masa. Kenan wannan yake nuna maku cewa tayar da annabi, aiko shi kanshi, alama ce ta kusantowar ƙiyama. Hakanan ma'aiki alaihi salam har yanzu a wani hadisi ya bayyana kusancin ƙiyama a al'amura da suka faru tun yana da rai. Misali, tsagewar wata gida biyu yadda ya faru a zamanin annabi, sai ga ƙur'ani yana "Iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar", sa'a kiyama to ta fa kusa, tunda alƙamar shine farin wata ya tsage gida biyu. Wannan da in mun kalla za mu ga alamomi ne ƙanana, domin haka suke nesa da tashin ƙiyama. Sannan akwai alamomi kamar wanda ake cewa mata su yawa, maza su ƙaranci, har za ka ga namiji ƙarƙashin shi akwai mace 50 wadda da shi ne take rayuwa, shi ke kawo abincin da take ci, shi ke yi mata tufafi, shi ya samar da gun da za ta kwana. Ba wai yana aure da mace 50 ba, amma tsakanin 'ya'yan shi mata da matan shi na aure da ƙannan shi mata da iyayen shi, sai ka ga yanzu akwai ma wanda sama da haka yake ƙarƙashinsa. Saboda yawaitan mata, yaƙe-yaƙe da ake yi, za ka iya iske maza ake kashewa, matan ke ƙaruwa, adadin nasu ya kai haka. Kuma duk inda ka ji an yi haihuwa 10, za ka samu bakwai takwas duk mata ne, uku ne maza. Duk inda ka ji an yi rasuwa 10, za ka samu bakwai takwas duk maza ne, uku ne mata suka mutu. Su wannan yana daga alamun tashin kiyama. Hakanan kamar yadda za a ce yawan dukiya amma an cire albarkas. Yanzu sai ka ji ana cewa biliyan kaza, amma sai ka rasa wai duk wannan biliyoyin ina albarkata ta? Babu. A cire albarkar ƙasa. Duk wasu abubuwa ne na alamun kusantowar ƙiyama. Kuma in an ce abu kaza alama ne na tashin ƙiyama, mu gane ba ana nufin wannan abun haramun ba ne ko ba kyau. Hatta a ce yau an wayi gari an cilla bene, ga ya can ya tafi sama, ana gasa na wannan ya kai hawa 20, yanzu wani ya zo ya yi hawa 30, yanzu wani ya zo ya yi hawa 40, yanzu wani ya yi 50.
Wani ma so yake ya zan shi ne babu tsawon ginin da ya kai nashi a ƙasar gaba ɗaya. Duk wannan ya taƙawaluna fil bunyani yana daga alamun tashin ƙiyama, kusantowar tashin ƙiyama. Hakanan gajartar rayuwa, 60 au 70, a da ana shekara 1000, kamar yadda Allah ya ce Annabi Nuhu ya zauna shekara 1000 sai 50 ne babu. Wannan yana wa'azi kafin aiko shi nawa yayi, bayan kuma halakar da mutanensa da suka bijire nawa yayi, kaga ya mafi 1000. So duk wannan ya ta raguwa, ya ta raguwa har ya zo kanmu da yanzu 60 70 ce iyakar rayuwarsa, kaɗan ne ke wuce haka. Hakanan hanyoyi yadda abubuwa ke ta ƙaruwa haka, duk dai Allah ya ce inna sa'ata atiyatu, lallai sa'a za ta zo, kusa take. Sai mu je zuwa ga alamomi na kusa da tashin ƙiyama. Allah ya lissafa su a ayoyi kamar surori kamar guda uku na Ƙur'ani. Idza shamsu kuwirat, idza sama'un shaqqat, idza sama'un fatarat. Duk wannan Abdullahi ɗan Abbas ya ce wanda ke son ya karanta ƙiyama kamar gata tana faruwa waƙa'an, to ka karanta idza shamsu kuwirat. In kana son ka karanta ƙiyama kamar gata nan tana afkuwa yanzu nan, ka karanta idza sama'un fatarat. In kana so ka ga ƙiyama ƙururu kamar gata nan tana afkuwa, ka karanta idza sama'un shaqqat. Duka wannan sama'u sama'u ɗin da ka ji sama ce in shaqqat ta ɗaɗe, in fatarat ta tsage. Hakanan kuwirat, rana aka tafiyar da haskenta, ta yi kusufi, ta yi duhu, duniya ta zama dindin, an kashe gulob ɗin rana. Alama ce ta ƙiyama fa ta motsa, ta taso, ta taho. Nujumun kadarat, taurari su ya mutse. Jibalu suyirat, inda ka san da akwai tsauni yanzu sai ka gaba shi sai hilin. Isharu uttilat, raƙuma da ake takama da su yanzu ba mai su. Wuhushu hushirat, namun daji a watso su gari. Nufusu zuwijat, a haɗa wancan da makamancinsa wuri ɗaya. Mau'udatu su'ilat, wadda aka rufe a ƙasa da ranta a tambaya, bi ayi dhanbin qutilat. Wannan Takwir kenan, idza shamsu kuwirat. Fatarat kuwa in fataratis sama. Sannan jibalu suyirat. Sannan har yanzu quburu bu'thirat, a farke kaburbura mutane su fito. Duk wannan za su faru tare da tashin kiyama. Amma alamomi manya na tashin kiyama shine aka ce fitowar rana daga inda take faɗuwa, bayyanar dujal, zuwan mahadi. Duk wannan an bayyana za su afku gab da tashin kiyama. Nan dai Allah ya ce inna sa'ata atiyatun, mu dai sani sa'a za ta zo. Me amfanin imani da ta kiyama za ta tashi? Shine ka yi tanadi, a ganka kana aiki, ka tashi tsaye ka shirya. Wannan zai taimaka maka ka zamanto ba kai da na sani ba, bata mame ka ba, domin ka zama cikin shiri, ever ready, ko da yaushe ready na tashin kiyama. Ba cin maganin wuka ba ne. Shirya mu tashin kiyama ba neman likita ƙwararre ba ne. Shirya mu tashin kiyama ba diban abincin da ya fi kowanne daɗi ba ne da tsafta. Shirya matashin kiyama ba sabbin tayoyin mota ba ne su fashe. Shirya matashin kiyama ba ƙwararren kamfanin magani ba ne da bai pek, a ce wannan Bicam ne, ko a ce wannan Pfizer ne, ko a ce ga sunan dai. Duk wannan ba shi ba ne shirya matashin kiyama. Ba tara ɗimbin dukiya ta bala'i ba ne, hatta ka wazaye gari ya sabu anna malahu akhlada, kana ganin dukiyarka za ta wanzar da kai babu ranar tafiya. Wannan ba shi ba ne shirin tashin kiyama. Sannan ba kyawawan tufafi ba ne za ka ɗinka ka ce ka shirya matashin kiyama. Kai hasali ma ba tarewa makabarta shine shirya matashin kiyama ba. Aiki gadan-gadan haikan wanda zai baka damar samun guzurin can kuma a nan duniya za ka tanaje shi, wannan shine shirin tashin kiyama. In mutuwa ta zo ma, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kakka sake ranka ya fita sai kana musulmi.
Shirya ma tashin ƙiyama ban kwana da cin haram. Shirya ma tashin ƙiyama ban kwana da wasa da sallah. Shirya ma tashin ƙiyama ban kwana da wasa da alkawari. Shirya ma tashin ƙiyama ban kwana da zaluntar bayan Allah. Shirya ma tashin ƙiyama ban kwana da cin mutuncin mutane. Shirya ma tashin ƙiyama ban kwana da taushe haƙƙin mai haƙƙi. Shirya ma tashin ƙiyama shine tsare haƙƙoƙi, kiyaye gabbai, ƙoƙarin kyautata aƙida, rayuwa akan tauhidi, saita ayyuka, nisantar shirka da ababen da za su jawo ma mutum da na sani da kaico yayin da mutuwa ta zo masa. To Allah ya ce ka yi imani, inna sa'ata atiyatun, lallai sa'a tashin ƙiyama ga ta nan gadan-gadan mai zuwa ce. Ka san wannan, ka tanaji wannan. Akadu ukhfiha, abinda yasa na ɓoye ta ko nike na gab da ɓoye ta, babu yadda za a santa sai dai ana sanin kusantarta da alamomi da aka ji na bayyana. Me yasa Allah ya haka? Domin ta zo ma mutum, litujza kullu nafsin bima tas'a, dan a sakanta ma mutane kowace rai da aikin da ta aikata. A sa'ayu nan yana nufin aiki. Idan mai alkhairi ne, a sakanta ma mai alkhairi, in mai sharri ne, ya ga sakamakon sharri. To wannan kalami na Allah ta'ala wa'azi ne mai girma a gare mu, mu shirya matashin ƙiyama, mu yi imani da zuwansa, mu yi tanaji domin zuwansa, mu nuna ma Allah mun tsorata, muna buƙatar tattali domin wannan rana. To sai Allah ya ce fala yasuddunaka.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Wannan duk shimfiɗa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ke ma Annabi Musa ta tauhidi da tawakkali da tanaji kafin a tafi zuwa ga saƙon da za a bashi. Kuma yana jin wannan kalamai ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala direct. Yana sauraron su ne bayan an kira shi a wurin hasken wuta da ya gani, nudiya ya Musa. To nan bayan kiran ana bayyana masa wannan ƙa'idoji na tauhidi da tawakkali da dogaro da Allah. Allah ta'ala ya ce fala yasuddannaka anha, ai la yasrifannaka anha, kada ya kore maka zamnawa kai tunaninta, kada ya kare ka daga damuwa da ita, kada ya cire maka tunaninta. Waiwa ake magana? Man la yu'minu biha, wanda bai yadda da ita ba, kada ya cire ma yaddarka da ita. Wata ba a hawahu, aka same shi yana bin san rai da inkarin shi da ita, fatar da sai ka halaka, fatar da sai ka wayi gari cikin halakakku, a toshe ka daga barin tuna ƙiyama. Wannan aya kira ne Allah ya yi mani, ya yi maka, ya yi mana akan kada mu sake mu biye ma abin da zai mantar da mu wata rana za mu mutu. In ka kalli ƙawa ta duniya a yau da ƙayace-ƙayace da kullun sabbi ke zuwa, lalle in ka biya ta su ba za ka taɓa tuna akwai ranar mutuwa ba, bare ka shirya mata. Kai, ko rayuwarmu a garin Abuja, in kana kallon dogayen benaye da gabza-gabzan motoci masu nishi, masu silken tafiya, da irin yanayin yadda ake shirya ma duniya, to wallahi sai ka ji kwata-kwata kamar babu ranar tashin ƙiyama, wasa ake, tatsuniya ake. Yan uwana, Abuja gari ne ba ka gane ma ana mutuwa. Me yasa? Saboda in ba ta shafe ka ba, za a yi ta ne a siffar da ba za ta bayyana gare ka ba. A ƙauyukanmu za mu ga an ɗauko gawa a karan gado ana tafiya da ita, ko ba ka tunawa, in ta gitta ka, ka shiga taitayinka, ka yi la'asar, ka yi ladab, ka yi mukus, ka yi likis, ka yi lalas, jikinka zai nuna, Zuciyarka za ta karaya. To amma nan an wuce da ita a cikin mota rufaffa. In ma ka ji jiniya, za ka ɗauka wani oga ne zai wuce nan, kawa kayan kabari ne aka ɗauko za a je a kai makwanta. Akan haka Allah ya ce kakka sake, kakka sake ka ruɗu da wanda bai yadda da ƙiyama za ta tashi ba, ka biye mashi, wanda shi ya bi son ran shi kawai ne, kai za ka halaka in ka biye masa. Me ake so? Akwai da dama a Abuja wanda za ka fara ma bayanin ƙiyama ya ce to ya isa haka nan, kakka gurɓata min jin daɗi, haka kawo min cikas. Haka kawai mutum na morewa yana holewa, sai ka zo sai ka rikita mashi rayuwa. Wannan malaman ma in ka biye masu, wallahi sai su hana maka ci da kyau, su hana maka holewa da sharholiya. Alhali duk jin daɗin da kai duniya, radda mutuwa ta zo ya zama labari, yanzu za ka fuskanci haƙiƙa. Afara'aita in matta'nahum sinina thumma ja'ahum ma kanu yu'aduna ma agna anhum ma kanu yumatta'una. Allah ya ce da za ka ji daɗi, ka gwanjage, ka shantake shekaru barkatai, ce ma shekara 1000 duk kai ɗaya. To matuƙar akwai ranar cirawa kai ban kwana da wannan duniya, to jin daɗin da zai shagaltar da kai bai da wata fa'ida. Shi yasa ma'aiki alaihi salam, kwaman labule ne na Aisha ta yi na ɗakinta da labule mai hotuna. Annabi rahma ya ce cire, yana shagaltar da ni, cire, yana shagaltar da ni. An ba sa tufafi daga Yaman, ready-made, sama da ƙasa iri ɗaya, abin da ake ce mahulla. Yasa wani ya ce yana so, ya shiga gida ya cire ya kawo ya bashi. In ka dibi gidan ma'aiki alaihi salam, bai mallaki wani abu da zai mantar da shi kiyama ba. Umar ɗan Abdulaziz a zamaninsa, ko ɗaya daga khulafa Banul Umayya, an so gyara ɗakin na Aisha da yake Madina. Ɗaki ne da aka gina shi da taɓo, rufin shi da zana irin ɓawon dabino, kuma ciki aka yi mashi shafe na hannu irin wanda za ka haɗa can da can na jan gargari ka shafa. Wannan shine shugaban duniya wanda ya fi kowa. Ya kwanta a ƙasa wata rana, Sayyidina Umar ya zo ya iske shi, tabarma ta yi zane a jikinsa. Zanen tabarma gashi nan ya fito ya yi tracing a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar zai yi kuka yana nuna kai ɗin nan da kake shugaba, me zai hana abu mai taushi? Ya ce kai, duniyan nan ba matabbata ba ce, bai kamata wuri da zai roɗe ka ba. Kai hatta abin da ya shafi shagaltu, akwai wanda zai je ƙasashen Turai, in ya dawo ce maka za ka je yana yi, kai anya kuwa duniyan nan ba a baro mu baya ba, ba rakiya muka zo ba. Ka je ƙasashen Turai ka ga yadda duniya take da ƙayataccen labari, ƙayataccen al'amari. Har wani ma cewa yake tura wannan faga alama suke kan addinin gaskiya, mu ne muka ɗauko jabun. Kana ga titi kamar ɗakin wani, fes fes, ga sunan komi an tsara. Amma ma'aiki da aka tashi gyaran ɗakin na Aisha, da yawa daga cikin tabi'an da suka yi ido biyu da ginin kuka suka kama yi. Gini ne na taɓo, tubali kuma irin na ƙasa, ba siminti ko kaɗan. Kuka da hawaye cewa nan ne gidan ma'aikin Allah, fadan gidansa kenan, kuma wuri wanda yake ɗan ƙuntatacce don tsananin ƙuncin ɗakin na Aisha. Idan ma'aiki ya zo sallar dare, in ya duka zai sa goshinsa ƙasa, in na Aisha na kwance sai ta tauye ƙafafunta sannan ya samu inda zai sa goshi. Idan har ya tashi yana ƙira'a, ita kuma sai ta miƙe ƙafa sannan ta ji daɗin kwanciya. Ɗan ɗaki ne wanda gawa uku kaɗai aka rufe jikin ma'aiki alaihi salatu wassalamu mai tsarki da Sayyidina Abubakar, shi kenan ya rage saura wurin da mutum ɗaya kaɗai za a ƙara saƙawa, ɗakin ya cika.
An soki Umar da wuƙa yana khalifa, yana sallah mutane a sahun gaba na masallacin ma'aiki alaihi salam, lokacin su ba sa da fitillu, saboda haka haka ake kabbara sallah cikin duhu. Wannan ya zo ya soki ma'aiki, ya soki Umar yana cikin wannan jini. Bayan ya yi umarni da a cika sallah, ya zo yana wannan jiya, a shigar da shi gida. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ɗauki kanshi ya ɗora kan cinyarsa a matsayin na baban shi ne, ya ce, "Sauke, aje ta ƙasa, nuna ma Allah ni ba kowa ba ne, don in na cika ya rahamshe ni." Babu fankama da nuna isa a yau, bakkaina a cikin turɓaya yadda Allah zai ga ban ɗauki kaina kowa ba. Kuma idan na cika, ka je ka gaya mana na Aisha cewa Umaru ba batu ba ne na khalifa ko amir. Umar yana roƙonta izini idan ya koma ga Allah a rufe gawarsa kusa da manzansa tare da abokinsa. Ta ce wuri ne guda ɗaya da ya rage a ɗakin nan, mutum ɗaya kaɗai zai iya ɗauka. Da na so a ce ga mijina kuma manzona, ga mahaifina, sai kuma ni a wurin. Kaina na tanadan ma wannan sauran gurin. Amma yanzu tunda Umar Amirul Mu'minina ya aiko yana neman wannan izini, ka ce an ba sa wannan dama. Akan haka yanzu in ka je Madina za ka samu kaburbura guda uku ne aka rufe a ɗakin na Aisha kacal, don kuncin ɗakin da ƙanƙantarsa. Ka siffanta ɗakunan muka gani, inda za a jera gawa wata kusa da wata, wani ɗakin zai iya cin gawa 50 a mata kyakkyawan jerawa, wani ma zai iya cin gawa 100. Amma in kuka zo kuna hira da oga, zai ce ɗakunan nan na zamani sun cika ƙanƙanta. Kaga ɗaki kawai mita 15, wai cikin mita 15, wannan ai ƙurarren guri ne. Kuma fa ba shi kenan ba a gidan nashi a sunan ɗaki. Wannan sunan shi bedroom, akwai sit room, akwai guest room, akwai waye room, akwai dressing room, akwai shiririta room, habba room, duk room room shi kadai. Kuma yana faɗin duniyan nan su rakiya suka yi ba da abubuwa, a ce kamar shi bai da private jet, bai da jirgin sama. Don haka yana ganin Allah ya rago shi, ya tauyo shi. To wannan duk suna daga cikin ababen da ke toshe mu daga tuna kiyama. Wanda ya mallaki waɗannan, kana tunanin zai so a ce an cire shi daga wannan kayan alatu, daga raɓasa, an kai an kwakula rami an binne? Zai wahala. Shi yasa wani bawan Allah da ake ce ma Suleiman ibn Abdulmalik, khalifa ne daga cikin khulafa'u Banul Umayya, yayo tafiyayya daga Sham zuwa Madina da nufin umra. Na biyu kuma yana da tambaya da take a ransa a nuna mashi wanda yake babban malami zai masa tambaya. Da zuwa sai aka ce yanzu babu sauran sahabbai a Madina, amma a tabi'ai akwai wani bawan Allah, Abu Hazim, za mu je da shi, kamar duk tambayoyin da kake muna sa ran zai iya amsa maka. Bayan sun gaisa da shi, tambayar da ya ma wannan gagarumin kasurgumin babban malami cewa: "Ya Aba Hazim, indi as'ila. As-su'alul awwal, ma lana nakrahu al-mauta wa nuhibbu al-haya?" Da Allah, me sirrin da yasa muke tsoron mutuwa kuma muke son rayuwa? Shi yake tambaya, ka gaya min me yasa ni nake tsoron mutuwa kuma ina son rayuwa? Sai yake cewa: "Li'annakum ammartum duniyakum wa kharrabtum ukhrakum, fala turiduna al-intiqala min al-imarati ila al-kharab." Domin duniyar ku ita ce bene, ita ce fadan milki. Kowanenku abin da ya bar lahirar shi a matsayin sako, juji, dustbin, bai shirya mata komai ba. Shi yasa ba mai son a cire shi daga benen milki da yake watayawa a kai shi zuwa ga Wuri ƙuntatacce da bai tanaji komai ba. Ba katifa za ka kwanta kabari, babu filo za ka kwanta kabari, babu abokiyar zama za ka kwanta kabari, ba a yi wayarin na wuta ba bare ruwa, babu shimfiɗa, babu faɗi, babu windo, babu sanyi, babu iska, sai abin da ka tanada ma kanka daga kai sai halinka. Ko matarka ba za ta ce saboda ƙauna ba bari ta shiga a rufe ku tare. To dan da Allah yake gaya mana ya ce fala yasuddannaka anha, kakka sake duk abin da ke shagaltarwa daga barin kiyama, to kakka sake ya shagaltar da kai. Mata na iya shagaltar da kai, ya zanto tana da limit a mu'amala da ita, da zaran kaga za ta raba ka da kiyama, tuna inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Haka 'ya'ya, tuna cewa jarrabawa ne, za su iya yiwuwa ka wayi gari sun raba ka da kiyama. Haka dukiya, innama amwalukum, da ita Allah ya fara. Haka milki, fala yasuddannaka anha, duk abin da ka san yana shagaltarwa daga kiyama, kakka sake ya kare ka. Kai har abokai akwai wanda duk labarin da za ku yi ba zai taɓa tuna ma da kiyama ba har ku gama rayuwarku. Zai gaya maka ne dola ta tashi, dola ta sauka, an samu hauhawar gwauron zabi na farashin kayayyaki, yau a America an mutu an rayu, yau a China kaza ya faru. Ka zama current, duniya da faɗi take, zama cikin social media, kalli abin da ke faruwa ga kaza, baki ɗaya yinin ka ya ƙare a shiririta. In ka ji matashi na lissafin hayaniyan ƙwallo, wallahi sai ka ce wannan da alaramma ne, da ka ji hadda, da ka ji hadda. Zai gaya maka wato shi wannan ɗan wasan da ka gani yau shekarun shi kaza a duniya, asalin ɗan ƙasa kaza ne, ya fara wasa daga tim kaza, daga nan ya ciru zuwa tim kaza, su kuma tim kaza suka saye shi, ya yi musu kwantaragin shekara kaza, daga nan aka saye shi zuwa tim kaza, ya tashi zuwa ƙasa kaza, aka masa tarba iri kaza, ya samu tarban adadin mutane da suka taru a zamanin tarbar kaza, jirgin da ya hau mai kala kaza ne, ya iso da takalmi mai kala kaza, yana ɗauke da jaka mai siffa kaza, yanzu ana biyan shi kaza a kwantaragin shi, kafar shi ta hagu yake amfani da ita ko ta dama, a'a ya fi sha'awa apple a cikin fruit, yana da ɗan kare ƙarami, yana da motoci kaza. Kai, wannan hadda ta ina? Shi yasa za ka ji idan ka ce za ka yi ma ƙur'ani wannan hadda, za ka zama zaƙaƙurin hafizi, amma duk ka tattara su ka haddace a shirme. Wannan yana daga abin da zai mantar da kai ƙiyama kwata-kwata. In an ce ƙiyama, baka da wani abu da za ka iya faɗi game da ita. To Allah ya ce wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, wanda ma bai yadda da ita ba kada ya kare ka daga tunata. Fattaba hawahu, wanda bin san rai ke gaban shi, fatar da in ka biya tashi to fa za ka halaka. To akwai da dama wanda duk wanda yake da shi a sunan aboki, in dai zai tuna masa wata rana fa za mu mutu, duniya ba mu zo zama ba, sai ya cire takalmi ya baka, ce ita ta yi, ni ina nan, ai kai ne tafiya ta kama mu kam, Allah ka daina bata mana lokuta da gurɓata mana rayuwa, mu duniya zama muka zo dirshan, in za ka tafi ka tafi. So a taƙaice Allah ya yi kashe da a haka dan me? Dan mu kama taitayin mu. Hatta abin da ya shafi ƙawa ta duniya takan mantar da mutum wata rana zai tashi. Akwai Suratul Kahfi da ta kawo mana kissar wanda suka shiga yabanya gonarsu. Allah ya ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Da ya ga yabanya ta kai yabanya, qala ma adhunnu an tabida hadhihi abadan wa ma adhunnu sa'ata qa'ima. Ya ce wannan duniya da Allah ya tara min isa ta ce, ba yadda za a yi wata rana ta ƙare, kuma kai ma ko kiyama ba za ta tashi ba, duk tatsuniya ne, hayaniya ne. So ɗan adam yakan kai haka ya ga duk tatsuniya kuke, wai yanzu nan da gaske kuke, wai wata rana kiyama ta tashi ta ina? Ya riga ya ruɗu, ya sha giyan milkin dukiya. Allah ya ce to kada ka biya haka. To sai kuma a komo zuwa ga Ci gaba da hira Annabi Musa alaihi salam da maɗaukakin sarki Allah, sai Allah yake ma Annabi Musa wata tambaya: wa ma tilka?
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Allah ta'ala ya ce: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Kuma menene wancan da ke a hannunka, Musa? Wani abin ban mamaki, idan magana ta yi daɗi, ta yi nisa, ta shiga jikinka, har za ka manta wai ashe kai ma a nan kake tsaye, wai ashe kai ne, wai ashe nan ne kuke. Don haka Annabi Musa yana riƙe da sanda a hannunsa. Ya san sanda ce, amma yaushe? A da. Kuma wasu sirrance-sirrance da Allah zai sa ma sandar, Annabi Musa bai taɓa sanin shi ba a duniya. Shi yasa dan Allah ya nuna ma Annabi Musa sandan nan ce da ka sani, wadda ka saba, wadda kuke tare, to sai ba a ce mashi ba dan kai ya ɗauka wata sabuwa ce, sai aka ce: menene hannunka, Musa? La'alla zai ce me?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
To tambayan cewa meye a hannunka yana nuna Annabi Musa iya abin da zai faɗa, iya abin da ya sani a matsayinta na sanda, tun da yake bai taɓa ganin wani abu ba baƙo a jikinta. Sanda ce wacce take sanda normal, wadda aka san mai kiwon dabbobi baya rabuwa da sanda saboda saita saitinsu. Shi yasa ana ce masa: menene hannunka, Musa? Qala hiya asaya. Ya ce ai sanda ta ce, sanda ta ɗin nan da ake tawa ita ce, kuma atawakkau alaiha, nikan dogara da ita, in na gaji in jingina da ita ko da ina tsaye. Sannan wa hushu biha ala ghanami, kuma ita ce nike karkaɗo ganye ga dabbobina da ita. Waccan dogara za ka iya tsallake ruwa da sanda, idan ka kafa ta sai ka tsallaka dogara da ita, kai ka dirka can, sannan ka tsame abuka. Za a iya ɗauka a tawakko ya ɗauki wannan ma'ana, za a iya ɗaukar dogara ta ka jingina. Akwai wanda habbaci ma sai ya yi a hakan dan ya saba. Shi yasa Allah ya ce, Annabi Musa sai ya ce: hiya asaya, sandan nan ce tau, atawakkau alaiha, ikan dogara da ita, wa ahushu biha ala ghanami, in kuma karkado hashish, shine ganye, ala ghanami, ga dabbobina, su ne tumaki, sai su ci su ƙoshi, sai ya zan abu ne na karkado ganye. Kuma sai ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma sannan ina da wasu buƙatoci kamar kiwon dabbobi yayin buƙata, ukhra, wasu buƙatocin na daban, kamar za a iya rataya mata abinci a rataye a kafaɗa, da abin sha a rataye a kafaɗa, za a iya korar dabbobi, da dai bayanai da dama da Annabi Musa ya yi. To amma abin da zai baku mamaki, tsakanin tambayar da amsar duka akwai darussa da aka fidda, cewa dai ordinary sanda ce, kuma ta daɗe tare da Annabi Musa, ko bata sha bamban ba da sanduna na duniya a iya sanin Annabi Musa alaihi salam. To amma dan a nuna ma mu'jiza in ta tashi faruwa ga annabawa ba ta da buƙatar muƙaddima, baya buƙatar wani abu na farawa da ɗaya biyu har a kai gurin. Kawai za ta zo ne ba muƙaddima ba mu'akhira, katsamta abku yadda Allah ya so ta kasance. Don haka tunda ya ce sanda ce, kuma normal sanda ba ta da wani abu na ban mamaki, sai Allah ya fara bashi wata jarabawa. Ƙala
قال ألقها يا موسى.
Sai Allah yake fara training Annabi Musa alaihi salam. Kalmar training, da dama mu muna da kuskure wajejen wasu al'amura namu na yau da gobe, sai ka ɗauka training na kanka da za ka yi kamar gazawa ne.
Sai ka tafi gaban jama'a babu training ka kama zufa, ka tafi gaban jama'a babu training ka kama in'ina. Ina zone 3, a ina area 3 nan Garki. Cikin dare wata rana na ga wani fasto ya fito yana rehearsal, yana training abin da zai faɗi gobe. Kai in ka gan shi ka ce mahaukaci ne. Yana hadda, yana nanatawa, in ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, dare ya tsala, amma haddace abin da zai yi yake yi. Sai kaga in ya tashi gabansu ba in ina, saboda ya yi training kanshi. Allah nan zai ma Annabi Musa training yadda zai ta'amuli da sanda. Ka kaddara ba a training nashi ba, sai da ya je gaban Fir'auna ya ga ta zama macijiya, shi ma rufawa zai a guje. Amma yanzu Allah ya yi training nashi, ya fahimci kaza. Kana limamin Juma'a misali, za ka yi huɗu ba gaban jama'a, ya kamata kai rehearsal a gida, ka tabbatar da abin da za ka faɗa ɗin nan shine, ba sai gaban jama'a ba ka fara. Akwai wasu da ke ba da labarin alkhatibu fi awwali yawmin yarqal minbara, har littafi ake a shi, ka ci dariya akan abin da ya faru ba labari ba. Wani yake cewa an ce mashi zai huɗubar Juma'a, rana ta farko bai taɓa yi ba, sai ya rubuta huɗuban nan da biro mai tawada, kuma ya sa ta a aljihu. Yana tafiya ruwa ya sauka, ruwa ya wanke komi na takardar nan, bai sani ba. Sai da ya je ya hau mimbari ya ɗauko, bai ganin komai, komi an wanke. Haka abin ya zama kame-kame, kowa ya san cewa wannan bai shirya ba. Haka akwai wanda ya ebo takardun da yawa ya ɗora kan teburin mimbari da nufin zai ci gaba da huɗuba. Wani cikin waɗanda suke masu sauraron huɗuba ya ga alamun kamar liman zafi ya dame shi, sai ya je ya kunna fanka. Tana farawa duk takardun suka yi sama, suka ci gaba da yawo cikin jama'a a cikin masallaci. Sai batun abi a tattaro. Wani ya manto huɗuba kwata-kwata a gida, bai tuna ba, sai da ya hau mimbari yana ɗaukar tana aljihu, saƙa hannu yake yana "Ayyuhan nas, ayyuhan nas", babu kanta babu abin yi. So irin wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata a ce ka ɗauki abinka serious, cewa za ka yi magana ne ga wanda amana ne, sun baro ayyukansu, sun baro hidindimunsu, sun zo sun baka saurarensu. Ko da laifi kai musu a ran nan, ba za su ki sauraren ka ba. To ya kamata kai ma ka tsaya ka bi dare, ka ɗaukan masu saƙon abin da zai ƙare su. Har Dr. Shuraim, ɗaya daga cikin a'imma na haramin Makka, ya ce idan mutum ya zo ya zauna gabanka a matsayin wanda zai darasi ko zai huɗu ba, to amana ne a wuyanka ka ga bai fita ba sai da ya ƙaru da ko da kalma guda ce. Ba ka ɓata mai lokaci ba kuma ya tabinka da saurare bai ji wani abin ƙaruwa ba. A haka ka lalatar da al'amarinsa. Don haka ‘yan uwa, ba wanda aka haifa ƙwararre. Duk wanda kuka gani, tirenin da mumarasa da nanatawa da naci da ƙwanƙwanto ya sa ya ƙware ya kai inda yake. Kuma duk wanda zai tsaya ya koya ya nanata a lokacin da bai zo gaban jama'a ba, in ya zo zai ji sauƙin gudanar da me zai gudanar. Shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kama kan ka ƙididdiga kafin lokacin da za a maka. Akan haka Allah yake tirenin Annabi Musa a wannan gaba. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Kaga wannan introduction ne. Kaka san me ke hannunka? Ya ce sanda ce. Ya gama faɗin komi da ya sani game da ita. Allah sai ya ce to ga wani tirenin, alƙiha ya Musa, saki sandan nan. Dan sakata ta faɗi. Shi abin da ya sani, idan ya sake ta sanda ce, kuma bai taɓa sanin ta a wani ba, wani abu daban ba. To amma sai ya bi umarnin Allah ya sake ta. Me ya faru?
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Allah ya ce fa'alƙaha, Annabi Musa kuwa sai ya saki sandan nan. Fa'iza hiya, wannan fa ana ce mata fa'ul fuja'iyya, faja'atan, accidentally, hiya hayya, Kawai sai ya ganta macijiya, tas'a, kuma tana sauri. Wannan al'amari bai taɓa faruwa a gare shi ba, kuma bai taɓa sani ba. Wannan ya nuna wannan sanda ce a asali macijiya da ta zama mu'jiza ce yau Allah ya baiwa Annabi Musa a haka. An ce dalilin wannan mu'jiza shine zamanin Fir'auna zamani ne na sihiri, na masihirta. Kowa kaga ana yi maladabi, to yana da masu sihiri masu ƙarfi. Shi yasa duk mulkin fir'aunanci zaka ga baya tafiya da gaskiya, sai an hada da 'yan kulumboto. Kaji an ce wane ɗan cultism ne, yana shan jini, yana wanka da jini, ana yanko kawunan mutane, da dai sauran abubuwa makamancin wannan da za ku ga yanzu 'yan mafiyan sun mai da kamar shine ma hanyar mulkin duniya. Don haka dai, tunda zamani ne na fir'aunanci, na sihiri, dole a baiwa Annabi Musa wani abu da zai karo da wannan nasu, kuma ya shahe nasu, kuma ya fi ƙarfin nasu. Wannan zai sa su ce su abin da suke takama da shi a zamaninsu, to ga wannan annabin ya zo da wanda ya shafe nasu kuma ba yadda suka iya. Saboda haka fa alqaha fa idha hiya hayya, yana sakinta sai ga ta ta zama kumurci, katan maciji. Tas'a, tana gaggawa, ai tamshi ala batniha, tana tafiya akan cikin ta, sari'an, da gudu, ka sur'atu thu'ban saghiri, kai ka ce ƙaramin maciji ne yadda yake gudu. Domin a wata aya ta bayyana cewa sur'an nan kamar yadda take tahatazzu ka annaha jannu. A waccan aya tahatazzu, tana tsalle, ka annaha jannun, kamar ƙaramin maciji mai tsalle da gudu. Amma nan sai aka ce fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta ƙaton kumurci tana sauri. Tunan take fa me ya faru? Ƙala.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Allah ya ce bi ta a macijin nan ka damƙe ta, wala ta khaf, ka ji tsoro. Wannan kalmar kama kaka tsorata training ne wanda idan da gaban Fir'auna ya ga ta zama haka, na gaya mana shi ma ba zai natsu ba. To amma yanzu ana training ɗin shi yadda in an je can fagen daga, to sai dai kowa ya gudu, shi ba zai gudu ba. Hamma Allah ya ce mashi wala takhaf. Wannan ya nuna tsoro da kuke gani a ce gida yara na tsoron bera, na tsoron kadangare, na tsoron tsaka, wani abu ne wanda yana da gudunmuwa da mu da bamu masu training ba. Ka je ka ga yaron ƙauye, maciji yake bi, macijin ya rufa a guje, wani sai ya kamo shi don abinci ne. Bera kuwa in ya gansu rufawa yake. In kuwa beran mu mara kunya sai ya zo kana zamna yana kallon ka, kuna ta idanu biyu, baya tsoro baya komai. So tsoron nan za ka iya kau da shi, ce ma yaro kama, ko gawan ne ɗauko ba shi. In ya kama ya ji bai bi shi ba, to zai yadda ashe ba yadda mata suka koya mashi ba. Kasan su mata baki ɗaya, wata in ta ga ɓera ta ba gidan kenan, sai dai kayo wata daban. Ɓera a inda take ina ko ba wadda ta taba jin an ce ɓera, har gara yanzu ma da aka gano Lassa fever zai sa ka ce eh lallai ɓera na da guba, amma a asalin shi ba wani abu bane da za a ce an dinga tsoron shi haka irin tsoron da suke, za su dinga ihu duk su bar gidan. To yara kuma zaman su da su yau da gobe sai su sa su tashi da wannan. A taƙaice dai tsoro, yan uwana, abu ne wanda za a iya kau da shi, amma ba an ce baka ji tsoro wai kamar baka da imani ne. Jin tsoro jibilla ce, ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma tsoro kashi biyu ne a shari'a: akwai tsoron Allah, akwai tsoron abu mai cutarwa. Tsoron Allah ya sha bamban da tsoron abu mai cutarwa. Tsoro na ɗabi'a, Annabi Musa ya fita daga Madiyana a Suratul Qasasi kha'ifan, a tsorace, ya tarakkab, yana waiwayawa ko za a bi shi. Wannan tsoro ne tabi'i. Ka ga maciji ka tsorata, ka ga kunama ka razana, duk ba matsala ba ne, kuma bai nuna ba kai tawakkali ga Allah ba. Kai ɗan adam ne, ɗabi'a ka ne kai wannan tsoro. Amma tsoron da Allah ya ce kada mu yi ma komi shine irin ya khafunahum Ka khashiyatillah, ko yakhshawnahum ka khashiyatillah, su tsoraci abin kamar tsoron Allah. Ta yaya? Saboda Allah kana tsoron shi, kana kusanta shi, kana tsoron shi, saboda tsoron da kake masa ba tsoro bane irin na tsoron maciji. Kaga in ka tsoraci maciji, rugawa kake. Shi kawai in ka tsoraci Allah, kusanta shi kake. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Ku matsa, ku koma kusa da Allah. Wannan shine tsoron Allah. Kuma za ka tsoraci Allah ne da kiyaye dokoki, dan in ya kama ka da laifi, abin ba zai ma daɗi ba. So akan nan gurin Allah sai ya ce ma Annabi Musa, khudha, kama wannan sanda, wala ta ka tsorata. Wannan ya nuna ya tsorata a matakin farko, kuma zai iya tsorata, kuma tsoro ɗabi'a ne. Saboda haka ba laifi ba ne irin wannan tsoro. Kada wane ya ga wane a ce, a ustazu, hadda kuma tsoro. To me zai hana ya tsorata? Shi ba mutum ba ne dan yana ustazu? Saboda haka khudha wala takab, kama kaka tsorata. Sanu'iduha sirata halula, za mu maida ta, kana riƙe ta za ta koma asalin yadda take. To in ba a gaya mai wannan sirrin ba, ko zai kama, zai kama ne da razana, jiki na ɗarɗar, zuciya na bugawa. Ma'ana za mu maida ta halin yadda take a sanda, shine sirata halula. To wannan shine aya ta farko daga cikin ayoyi tara da Allah ya ce ya baiwa Annabi Musa domin ya tahaddin Fir'auna. Ma ɗauki aya ta biyu, wadmum yadaka.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Allah yake bayyana mana next aya bayan wannan. An ce Annabi Musa ya kama sanda, aka ce sai ya sanya hannunsa wajen bakin ma, saboda in Allah ya ce yi, to wallahi ka yi, kakka tsorata da komai, ba abin da zai faru. Allah da ya sa ni, falillahi alhamdu, bana da wani abin shakka. Bayan ya kama sanda, sai ya bayyana inda ya sa hannunsa a matsayin bakin, ashe kan sandan ne inda ya saba riƙewa. Allah ya masa wannan training ne don kada ya je gaban al'umma ya razana, al'amari ya rushe. Domin idan mai aya ya gudu, mai mu'ujizar ya gudu, wanda aka kawo ma sun gudu, kowa ya watse, to ai harka ta ya mutse, ba a yi riba ba. Saboda haka yanzu an gama training Annabi Musa, ya san mai sanda zai za ta zama sadda ya sake ta, kuma in ta zama ya zai yi ta koma normal. Wannan duk yake nuna maka kwaikwayon al'amari abu ne wanda yake ɗabi'ar ɗan adam, komi da koyo akan ƙware. Saboda haka yadda muke ƙin training kawunanmu da ɗiyanmu a wasu ababe, kuskure ne in mun ga wanda ya iya mu ɗauka wahayi aka masa. Kowa zai iya koyo kuma ya iya. In har za a koya ma kare ababe na rayuwa, to me zai hana mu ma mu koya, mu koyar da 'ya'yanmu? Kila kai an koya maka, amma saboda rashin kulawa sai ka ga yaron mu mun ƙi nuna masa yadda zai yi kaza, yadda zai yi kaza, ya yi ta wahala a rayuwa saboda bai koya ba. Kuma wani abun kai kaɗai ka cancanci koya masa. Yana daga ciki aka ce ka rinka ƙoƙarin ɗora yaronka a kan turba koyon komi, domin ya iso ne duniya bai iya ba, da koyo zai iya. Kakka bari ya wuce wani marhala, mataki na rayuwa da ya kamata ya koyi wani abu, baka nuna masa ya koya ba. Don haka aka koyar da Annabi Musa, kuma ya koya kuma ya iya. In ya je inda zai amfani da wannan damar, babu wani razana da zai yi. Sai Allah ya ce wadmum yadaka, kuma ɗauki hannunka. Kaga har yanzu bai je gaban kowa ba, Allah ne ke masa magana. Shigar da hannunka na dama ila janahika, zuwa ƙarƙashin hannunka, shine hamuta ko aljihun riga. Jambul aisar, sa hannun hagu, ilal ibti, ƙarƙashin hamuta, Wa akhrijha, in ka sa hannun fidda ka gani, yakhruju, hannun zai fita, bayda'a, fari tas kamar fluorescent, kuma min ghairi su, ba fari ba na ciwo. To daga nan sai Allah ta'ala yake cewa takhriju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka, mun yi haka ne don mu nuna maka min ayatin al-kubra, wasu daga ayoyin mu manya. Kun san Allah ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin, mun baiwa Annabi Musa ayoyi 9. A farkon suratin Naml ya ce wa adkhil yadaka fi jaybika takhruju bayda'a min ghairi su'in fi tis'i ayatin bayyinat, cewa ɗaya ne daga cikin ayoyin nan guda 9 da Allah ya baiwa Annabi Musa. Allah ya ce min ayatina lunuriyaka min ayatina al-kubra, domin mu nuna maka manyan ayoyinmu. Saboda haka idan aka bi wannan ɗaya ne daga cikin ayoyi guda 9 da Allah ya baiwa Annabi Musa, ma'anan aya nan mu'jiza, abinda zai nuna shi daga Allah ne ba shi ya aiko kanshi ba. To bayan duka aka yi wannan sai aka ce idhhab
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Idhhab ila fir'auna innahu tagha, ka kama hanya zuwa ga fir'auna domin yayi ɗagawa. Kun ga Allah ya amfani da zamirin ifradi, kai kadai, domin nan duk ba a labarin Annabi Harun abokin tafiya. Tashi ka kama hanya tafi zuwa ga fir'auna. Wannan kalmar idhhab ila fir'auna Allah ya ambata ta ne a matsayin manzantar da Musa. Yadda Allah ya ce wa anakhtartuka, na zaɓe ka, to yanzu sakamakon zaɓen nan da tirenin da na yi maka da abin da ka gane, to duk na tanada maka su ne a yanzu. Abin da ake nema gare ka, babban assignment shine idhhab ila fir'auna, kama hanya ka tafi zuwa fir'auna a can ƙasan Misra a fadarsa. Innahu taga, dan dai gaskiyar lamari fir'auna ya tsallake inda ya kamata ya tsaya, ya yi shishigi, ya wuce iyaka, ya kafirta, ya kafirtar, ya kirarin shi Allah ne. Domin ya ce ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ku mutane ba wanda na sani a Allah in ba ni ba, in ji fir'auna. Su wannan shine Allah ya ce ya yi ɗagawa. Qala rabbi.
قال رب اشرح لي صدري.
Annabi Musa ya amshi saƙon Allah da sunan zai kama hanya zuwa ga Fir'auna, amma kafin wucewa sai yake gabatar da uzurora da za su taimaka ya samu ya isar da saƙonsa a huska mafi kamala. Wannan galibi za ka ga wani lokaci kunya na hana mu irin wannan neman bayani. Za a ce maka tashi ka tafi, sai ka kama hanya. To in na je mai zan ce, wa zan ce? Kawai sai ka je ka tuna, af, ashe ma ban tambaya ba me zan ce, wa zan ce. Sai ka zo ka ce ni dai an ce. Ina mu'amala da Larabawa, suka ce galibin ku 'yan Najeriya za ka ce ma mutum kaza sai ya ce na fahimta, sai an gama bayani tas sai ya ce ab me ma ka ce? Kenan tun farko bai fahimta ba, amma ba zai ce ma bai fahimta ba. Sai a tafi akan kamar yana ganewa, sai ka gama kakaf ka dire ka aje aya full stop, sai ya ce me ma ka ce? Sai ka ji kai duka za ka kai mashi, a'a nanatawa za ka yi, dan menene bai ce ma bai gane batun matakin farko? Wani ko jin kunya ne ko jin nauyi ne ke samun mu, oho, wai mai ma ka ce? Da Allah maimaita. Ko kai aka ma haka ba za ka ji kamar ka kai duka ba. Ai da na fara za ka ce ban fa ganewa, kaɗan bi a hankali kai man bayanin dalla-dalla, ya fi sauƙi. Ko ya ji haushinka zai fi sauƙi fiye da sai ka ya gama. Wani ma abin ba lokaci. Kuma wani abin da ya fi hakan ba da haushi shine zai bar gurin ya amshi aiken ya tafi a hakan, bai ji me aka ce ba, bai gane ba.
Tunanin shi in an je can duk komi ta fanjama fanjam ta faru. Sai ya je ya ce wallahi dama ni dai kawai dai ni dai na je yana gungunai ne, ban gane me ya ce ba. Don haka Annabi Musa bai yi irin wannan kawaicin ba wanda bai dace ba. Nan take ya fara kawo rauni irin wanda yake da shi, wanda Allah ya fi shi sanin wannan rauni, amma don shirya kansa kafin fuskantar abin da kila in an ga gazawar shi ba za a san dalili ba. Amma yanzu bari ya faɗi ababen da su ne uzurori nashi. Qala rabbi shrah li sadri, Allah ka yalwata man kirjina. Muna da buƙatar mu yawaita faɗin wannan kalma. Kana miji, mata ta faɗa ma magana, sai Allah ya yalwata ƙirjinka za ka iya daurewa ka ɗauki magana. Za ka ji nan take ƙunci ya zo, magana ta ƙi shiga, kana neman kai duka. In shirahu sadr abu ne da ke buƙatuwa, ma'ana in Allah ya yalwata ƙirjinka, duk baƙan maganar da za a faɗi za ka shanye ta, kuma ba za ka yi saurin hasala da husata ba. Saboda haka mutumin da zai ce ni kullum hushi ne yake damuna, na cika hushi, sa nan da nan hawan jini, nan da nan heart attack, nan da nan stroke. Annabi Musa ya ce Allah ka wanke man ƙirjina, ka yalwata mani shi, ya zanto yana ɗaukar duk abin da ya ji, ba zai hushi ba. In Annabi Musa ya roƙi Allah in shirahu sadr, to mu muka fi buƙatar haka. Rabbi shrah li sadri addu'a ce mai mahimmanci. Allah ka bani ƙirji mai yalwa wanda zai iya tarba al'amura, musamman ga maza. In ka ga commitment da ababen da ke cikin ƙwalwarka, kana buƙatar roƙon Allah in shirahu sadr. In shirahu sadr shine ka ji walwala, ka ji ƙirjinka fayau, ka ji ko menene normal. Wannan wata baiwa ce da Allah kaɗai ke bayar da ita, kuma in ba wurin shi ba ba a samu. Wallahi in shirahu sadr akwai mai kashe kuɗi ya tafi ƙasar waje tourism, yawon shaƙatawa da buɗe ido, abin da yake nema in shirahu sadr ba zai same shi ba. Wasu sun kama harkar zina don neman walwalar ƙirji su ji fayau, bai samu ba. Wani ya kama harkar ƙwayoyi da kayan maye, neman inshirahu sadr yake, bai samu ba. Allah ya ce hannun shi ne yalwar ƙirji take, ka roƙe ta ga gare shi. In ya baka, wala sai a sa ka a kurkuku kai, amma saka ka cikin kwankwalati, amma sai a ga kana ta fara'a, fes kake jin ƙirjinka ba wani kunci. Amma sai ka kasance a cikin fadan milki, amma a ga huskar ka murtuk, ran ka ɓace, hankali tashe, ƙirji kuntace. Duk wannan yana nuna Allah ne mai sa yalwar ƙirji da walwalarsa da jin daɗi. Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri. Wannan ya nuna wanda zai mu'amala da mutane yana buƙatar inshirahu sadri daga Allah. Domin in kana mu'amala da mutane, wancan zai gaya ma baka, wancan ya gaya ma mummuna, wancan ya faɗa ma mai zafi, wancan ya curo ba daɗi ya yaɓa ma. Annabi rahama ya raba, bai face a kai cikin gida ba, raba ma mutane bai hita da ƙwaya ɗaya ba, amma wani ya ja bargon shi ta baya ce kai manzo a yi adalci, wannan rabon ba adalci. Ba duka ya kai ba ko zagi, waiwayowa ya da fara'a. Nan har ya yi shaida a jan da wannan mutum ya da ƙarfi ya ja mayafinsa ta baya ya ce i'dil fa innaka lam ta'dil, kai adalci, wannan rabon ba adalci. Annabi rahama ya waiwayo ya ce wai hak illam a'dil man ya'dil, idan manzo bai yi adalci ba wa kake ga zai yi adalci? Kaga wannan bacin inshirahu sadr, in ma'aiki cewa ya a dafa shi ɗanye nan take ba zai kai labari ba, amma ya waiwayo da fara'a da murmushi. Wani ma cewa yake ba mu daga abin da Allah ya ce a ba mu, kun taushe kaya kawai ba kwa saki. Ya waiwayo cikin fara'a ya ce duk abin da Allah ya ce a baka komi ba zan riƙe ba, ba abin da zai shiga gidana, naku ne kuma don ku ake. Ashe ba yau aka fara cewa 'yan handama ba. Za ka ga liman da sabon takalmi ka ce nan ne fi sabilillahi muke shiga. Ni na ga kullum ana zagayawa da roba amma ban ga inda kuɗin ke shiga ba. Amma ka ga liman nan da sabon takalmi ko ga liman nan da sabon hula. Saboda haka bayanin ya fito, sirri ya fito fili, dalilin kenan.
Da haka yanayin mu'amala da jama'a dole sai da inshirahu sadr. Malam Ja'far ke misali, ya ce wata rana za ka iya fitowa daga gida, kila an ɓato mare, ka fito don sayan biredi, an ɗora ruwan zafi, sauri kake kada ya zamanto wuri ya ƙure, za ka shiga wanka bayan haka, amma saboda nauyi ne a wuyanka na ka sauke man iyalinka nauyi, dole ka fito ba yaran aike, ka ce za ka sai biredin nan, ka maza ka koma. Kana zuwa bakin tebur mai shayi, sai wani ya ce, "Yawwa malam, ina da tambaya, tuntuni nake neman yaya za a yi. Wai yanzu nan malam, idan ka ce da Allah kai haƙuri, in ka gani yanzu sun zama wasu, saboda haka sun girma ba sa sauraron mutane. Malam, tambayar da nake da ita." Ya ce, "To bawan Allah, ko kwamfuta ce ai tana booting, ta ɗan tsaya ta natsu kafin ta ce za ta ba da amsa abin da aka sa mata. Wajen data processing ka sani cewa ba haka nan ba da ka zuba kwamfuta za ta baka amsa. Kwamfuta fa kenan, na'ura, bare ɗan adam." Saboda haka yana buƙatar ka ga meye natsuwar shi, ina ya tunkara, wani sauri yake, a wani matsayi yake, ya dace tambayar, sannan ne tambayar. Don haka nan Annabi Musa ya nemi inshirahu sadr, ka yi haƙuri ka daure dukkan zungurar da mutane za su ma yayin da'awa, to sai Allah ya taimake ka. Shi yasa Allah ya ce, illal ladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Dan haka rabbi shrah li sadri addu'a ce, kun ji ƙarfinta. Sai me? Wa yassir li.
ويسر لي أمري.
Allah ka sawwaƙe min al'amarina. Taisiril umuri biyadillah, sauƙin komi a hannun Allah yake. Wayo bai sa ka samu sauƙin rayuwa. Allah ya ce, man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Wanda ke neman sauƙi, ya bayar, ya gaskata, ya yi taƙawa, ya gaskata da sakamakon ƙiyama, to za mu sauwaƙe mashi zuwa ga sauƙi. Nan Annabi Musa ya ce, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri. Allah yalwata ƙirjina kuma sauwaƙe min al'amurana. Don haka taisirul umuri biyadillah, sauwaƙe abubuwa hannun Allah ne. Idan Allah ya ga dama, wallahi abin da ka fi ƙarfi sai ya fi ƙarfinka, abin da ka raina sai ya tsone ma ido. Amma in ka nemi sauƙinsa daga Allah, sai Allah ya sauwaƙe shi ya zo ma simple. Wani abun ma da kake ga tashin hankali ne, kamar sama da ƙasa za ta haɗe, sai ka gan shi ya zo ma kamar wasa, an yi an gama, wuri an wuce. Har kana tambaya yaya aka yi, a ce ai har an gama, Allah ya sauwaƙe abun. Don haka wa yassir li amri tana nufin haka. Wahlul
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
To ina ganin ne gaba kuma ka samar da warwara da kullin daga kullin da ke a harshe na. Da dama malaman sira na cewa Annabi Musa lokacin da yana jinjiri a fada Fir'auna ya taɓa kama gemun Fir'auna yana fisga, Fir'auna ya ji zafi, ya ce wannan yaron shine wanda nake tsoro. Aka ce ba shi ba ne, wannan normal yaro ne kamar sauran yara. Ce ina dalili? Aka ce kwatanta shi ka gani, a jadabino, a garwashin wuta ka gani, a hauka irin na yaro kyallin garwashin wutan nan zai dafa shi. Aka ce zai dafa dabino, aka kaɓa hannun shi ya kama garwashin wuta, bai ji zafin ba har sai da ya ɗauka ya kai baki. Wannan fa ban da wani isnadi. Ƙarshe zai ƙona mai baki, shine ya zamanto bakin shi yana da ƙulli, ba kowane harafi ke hita ba. Kun san za ku ji wasu mutane na magana ba su da ar a maganganunsu, rariya a matsayin rariya, haka yake faɗa. To yana da uƙuda a harshe, ƙulli a harshe, ba kowane harafi zai iya fita ba. Sai Annabi Musa ya ce wahlul uqdatan min lisani, ka warware ƙullin da ke ga harshe na, yafqahu qawli, a haka sai su fahimci zance na ya fito fili. A wata ayan ma ya ce akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, dan uwana Haruna ya fi ni bayani ya fito fili, haruffan shi sun fi kamuwa fili. Ashe wannan ko abin da ake ce ma gura-gura ko wani abu ba wai gazawa ba ne ba, iko ne na Allah zai iya sa shi.
Kuma ba tawaya ba ce ga Annabi Musa domin ya bayyana wannan ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma roƙo ne, addu'a ce. So yaya abun zai kasance? Yaya, menene next? Me ya faru daga nan sai me? Ina ga sai mu dakata zuwa darasi na gaba, insha Allah za mu ɗora. Da fatan abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kure Allah ya yafe mana. A nan muke dakatawa insha Allah. Lokaci yayi. Na'am.
Tambaya ta ta shekarun jiya ta kwana.
To.
Dama magana shine kamar misali haihuwa, an kai mutum haihuwa, kana da mata sai ta haihu. Ga al'ada ƙasar Hausa ko Fulani za ka ga sai sati ya dawo. In an ka haifa ma ran Asabar, to ran Asabar za a yi suna.
Tambaya.
Ita ce tambaya, shin wannan sunna ce ko mustahabi?
Sunna ce. Hadithi ne yake cewa kullu mauludin marhunun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawmu sabi'ihi. Duk abin haihuwa, jinjiri, yana da haƙƙi ko kuma yana rataye da haƙiƙa, dabbar da za a yanka masa, wadda ake yanka masa ranan 7 da haihuwarsa. Sannan kuma a ran nan ne ake masa aski game da haƙƙin mazaje kamar yadda aka ambata. Saboda haka wannan hadisin koda yana da illa isnadin shi, amma akwai su Ibn Qayyim sun kafa hujja da shi a matsayin hujjar da ke nuna ranan 7 ga wata ake wannan ababen. Ka gane?
Tambaya anan shine, in an ce 7 ga wata, Asabar, Lahadi, Atanin, Talata, Laraba, Alhamis, Aljuma, to in dai ta ban kwana 7 ake faɗi, ya kamata kenan a yi ran Juma'a ba shine kwana 7, ko yini 7 ne?
In an ce kwana, to kwana yana ɗaukar yini da kuma dare. Saboda haka yayin da aka zo matsala ce wadda ba wai batun al'ada ba ce ba ko kuma abin ga addinance ma akwai saɓani. Shin yau muna rana ce ta Talata, daren nan da zai shigo daren Talata ne ko na Laraba? Misali, a diba da cewa kwana da yini duka tare suke, yadda Allah ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala laylu sabiqun nahar, dare bai riga ya yini. Akan haka sai ya zamanto daren yau yana haɗe ne da yinin yau. Don haka har cikin dare duk muna cikin rana ce ta Talata. Laraba ba za ta shigo ba sai alfijir ya hito. So akan haka lissafin su daidai yake akan rini baya rigan dare, baya rigan yini. Ma'ana sai an yi yini, in ya ƙare sannan dare ya zo.
Cikin karatun nan, za a yi tashin alkiyama ne a duniya ko ranar
Wannan amsa galibi ba mai cewa gashi, tunda ma'aiki ya ce Allah shi ne mafi sani, sai dai wanda Allah ya sa ta faru yana raye zai gani. Kuma bai shafi wani abu ba wanda za mu dage mu ga sai mun sani za a yi a ina ne, za a yi a ina ne. Allah in ya bayyana mana ƙarar za mu ji shi a nasi, ba sai mun wahala ba. Shikenan. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.